Ango ke biye kira kira.
Tsohon ango Ayatullahi ɗaya.
Dan dole kai sai an ce sabon ango. Tambaya ta farko, akwai zanga-zanga ta musamman da wasu 'yan matan Horo ɗan mama suka haɗa.
Ai Horo da rayuwarsa tana cikin kwale-kwale.
Yanzu wacce shawara zaka ba 'yan matan da suka ga Horo suka ce suna so?
To gaskiya shawarar da zan ba wa 'yan matan da suka ga Horo suna so, Gaskiya magana ta Allah, su fita daga layin Horo.
Suna so.
Mu zargin da muke ma kamar aljana ce ta auri Horo. In Allah ya maka arzikin jama'a, ka gode wa Allah.
To amma yanzu kai wanne ka fi so?
Ni da arzikin jama'a da na kuɗi.
Ka ga an raba mun hankali.
Gaskiya.
Duka a tare suke ba. So akwai wani abu da ake ji a lokacin da mutum ya zo yi wanda zai ji dole dole sai ya nemi taimakon mutanen nan, ko kuma a'a, ko dan ku din ba su ma in suka zauna zuciyarsu ba za su ji wani abu ba irin na ba za su nema ba. Kenan kamar mutum ɗaya na iya yin sabgar biki shi kaɗai, bai buƙatar kowa.
Ai mutum uku ma ba su isa su zabga biki ba. Ita rayuwar aure, mutum ya tashi, wala abin da zai baka mamaki, mutanen da kake tunanin za su yi maka ba su suke maka ba. Allah ne yake kawo wasu mutane baka taba tunani ba su shigo rayuwarka.
Yaushe za ka ƙara aure?